Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 6. Zuciyarta da wani irin nauyi take taka zuwa cikin gida. Dogajiya da ta yi a yammacin ranar bai sa ta nemi abin hawa ba. Kafin ta tashi daga makaranta suka yi hira da Dimples ta WhatsApp. Tana ba ta labarin saurayinta Faisal da ake wa inkiya da Fash. Har ta turo mata da hoton shi. Gaye ne na kwatance, duk da Hindu ta yi mata murna. A can ƙasan zuciyarta ta ji wani iri. Ga ƙawayenta duk sun samu samari tsayayyu. Dan Bibi har ana magana kawo kuɗin gaisuwarta da Usman. Sai ita ce har yanzu wanda zai kwanta mata a rai ma bata gani ba, ballantana ai wata tsayayyen magana. Za ta yi ƙarya idan ta ce abin baya damunta. Zuwa yanzu sai take ganin kamar dole ne ta sassauta burinta. Kamar da wahala ta samu mijin da take mafarki. Tafiya take akan titin da zai kai ta gidansu, amma hankalinta san baya jikinta. Koya ta rufe idanuwanta ta buɗe, sai ta ga zanen Hamza na zangon ƙarshe da ya sun gilma mata. Dan suna gama magana da Dimples, ta tsinci kanta a hanyar data room. Ta nemi ganin zanukan shi, aka kuma nuna mata su. Zuwa shekara a cikin ajinsu, ajin manyansu, a intanet, ta ga zanuka babu adadi. Bata san me yasa nashi ya zama na daban ba. Hannu ta sa tana shafar rubutun shi na cursive da ya rubuta sunan shi da shi. Cikin salon da zaka iya rantsewa da Allah ba hannu ne ya rubuta ba. Babu kala ko ɗaya a zanen. Baƙi ne, banda wajen sunayen da ya amfani da maka ya ja da baƙa wajen yin design. Zanen kanshi kamar da inji aka buga. Lallai dole malamai su ta magana a kan shi. Daga zanen shi ta gane bambancin da yake da shi da sauran mutane. Ta ji wani malamin su ya ce Hamza ya samu gurbin karatu a South Africa, duk da bai tsallake ƙasashen ƙetare ba. South Africa a wajen Najeriya take. Akwai maza irin Hamza a duniya, akwai maza irin Fash ɗin Dimples, akwai Murtalan Hauwa. Bata san me yasa ita ta kasa samun irin nata namijin ba. Ranta a ɓace take jin shi. Tana gab da gida, ta ji wata mota a bayanta tana mata horn. Bata juya ba duk da ta san da ita yake. Abin da ya saba faruwa ne zai faru yau ɗin ma. Za ta tsaya, shi kuma zai fito daga mota. Dan daga yanayin fuskar shi zai zama bai mata ba, balle kuma ta tsaya ta ƙare wa yanayin shigarsa kallo. Lokacin ta za ta ɓata kamar yadda ta saba. Su kansu samarin zuwa yanzu ya kamata su gane ita ɗin ba ajinsu ba ce. Hindu ba matar mummuna ba ce, matar mai kyau ce, su daina binta. Amma ba za su taɓa yin wannan abin arzikin ba. Inda duk za ta shiga sai an samu wani mutum ɗaya ko biyu mummuna da zai buɗe bakin shi da sunan ta yi mishi. Wata zuciya ta saƙa mata ta tsaya ta saurare shi. Ɗan tsayawa ta yi, kamar hakan yake jira ya fakin. Babu laifi, motar tashi za a iya zuwa ko shopping ne da ita in ba a shiga taron biki ba. A tunanin Hindu kenan. Cikin hanzari ya fito yana mata murmushin da ta buɗe idanunta ta sake rintse su. Guntu ne, wani sashi na zuciyar ta ya ayyana mata. Duk da tsayin shi daga inda yake zai fi nata kaɗan. Fuskar shi ba yabo ba fallasa. Sai da ya ƙetaro ya ƙaraso kusa da ita, ta je yana warin ajiyayyen ƙuli-ƙuli. Sosai ranta ya ƙara ɓaci. Ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Ta rasa abin da yake damun wasu mazan da ba za su sa turare ba. Jibi irin motar da ya fito daga ciki. Da maza za su ji shawara, da sun dinga karanta littafin Hausa. Wataƙila idan suka je yadda mazan novel suke tashin ƙamshi kamar waliyai, za su fara neman turare. Haka mazan gidansu. Ba sa wari, amma kuma ba ta jin ƙamshin turaren na kama waje bayan sun tashi. Fuskar shi ta kalla da ke tana so, inda za a tsaya a tatse man da ke fuskar shi, zai so ya waina ƙwai. Hajiya, ya faɗi yana wani dashare baki da ya sa hancin shi ya baje akan fuskar shi, yana dishe ɗan kyawun da ta ga yayi mata. Sannan ka, ta faɗi a daƙile tana ƙarewa kayan jikinsa kallo. Wando ne ya saka baƙi mai ratsin ja da fari, sai wata jan riga daga ciki, ya kawo kwat ruwan toka ya ɗora a kai. Sai irin hana sallah nan da take ganin tsofaffin inyamurai na sakawa a fina-finan kudu. Bai ƙara fita daga ranta ba, sai da ta kai dubanta zuwa takalmin ƙafashi da suka yi mata kama da jirgin kwale-kwale. Sun yi buɗu-buɗu da ƙasa. Sai yaushe ne zan samu kalar saurayin da zai kwanta min? Ta tambayi zuciyarta. A fili ko tana jin kamar ta fashe da kukan baƙin ciki. Da ta samu saurayi har saurayi, yaushe za ta tsaya tana kula irin waɗannan? Na tsaye da ke kan hanya ko? Ki bani lambar ki sai mu magana. Wani irin kallo Hindu take mishi da ya sa shi faɗin, na san baki sanni ba. Suna na Badamasi, lecturer ne ni a Kasu.
Limshe idanunta Hindu tai tana buɗe su cikin godiyar Allah da bai kai ta kasu ba. In dai haka lakcarorin suke, gara da bata je ba. So take ma ta bar wajen, kar saurayin da take mafarki ya zo gifta ya ganta tsaye da Badamasi. Waya ta ɗago tana faɗin, "Ka gaya min lambar taka, ina sauri ne zan ƙarasa gida." Cike da fara'a Badamasi ya gaya mata lambar shi. Hindu ta yi kamar ta saka, sannan ta ɗago kai da ɗan guntun murmushi tana faɗin, "Ban da kati yanzu, yana ƙarasa gida zan kira ka." Da injin Badamasi ya da kokon toshin faɗa a fuskar shi. Amma murmushin da Hindu ta yi sai ya bashi hope kan cewa za ta kira shi ɗin. Yana juya ta zabga mishi harara. "Allah ka ci gaba da gina katangar ƙarfe irin ta kurkukun kirikiri tsakanina da waɗannan bayan naka. Allah ka kamun saurayi irin wanda nake so." Hindu ta faɗi ƙasa-ƙasa tana ƙara baza sauri. Ta sha kwana da za ta yi zagaye sosai kafin ta ƙarasa gida, don ma kar Badamasi ya tunanin biyo bayanta. Duk da haka tana yi tana wage-wage har ta shiga gida. Godewa Allah take da bata da assignment a ranar, tunda satin jarabawa su ta ƙarshe ne zai kama. Sun kuma yi presentation ɗinsu na ƙarshe sai bayan jarabawa. A gajiyar likis take jinta, tunda suka ci abincin dare tana ɓangaren mama ita da Kadi suna hira. "Kin san yau na ga zanen Hamza? Inna lillahi. Ban taɓa ganin zanuka masu kyan nashi ba. Kin ga rubutun?" Ta ƙarashe tana cire wayarta daga ki, tana ƙoƙarin shiga gallery don ta nuna ma Kadi hotunan zanen da ta ɗauka. "Ai tun da kika ji malaman ku suna magana shi, da yadda kike faɗan kushe su kan ayyuka, ke kin san ba ƙaramin ƙwaro ba ne." Kai Hindu ta jinjina tana miƙa Kadi wayar. "Kalli fa." Wani waro ido Kadi ta cike da mamaki ganin wai hannu ne yayi wannan zanen. "Kar ki ce min da hannu ne wannan." Dan murmushi Hindu ta tsinci kanta da yi, cike da alfahari kamar ta san Hamza. Ta dangwala sikirin ɗin waya tana nuna maka da sauran hotunan da faɗin, "Ai dan ma biki gansa a fili ba. Rubutun kawai abin kallo ne." Kai Kadi take jinjinawa, tana mamaki matuƙa. Sosai suke hira Hamza, kafin ta je ta kwanta. Haka kawai Hindu na jin wani kusanci tare da shi da ba za ta iya misaltawa ba. Sai take tunano ko yana wani hali, ko zai taɓa dawowa Najeriya ma oho. Ko sau ɗaya za ta so ta ga fuskar shi. Zai iya yiwuwa mummuna ne, zuciyarta ta ayyana mata, tana saka ta yin murmushi. Shafin Twitter ta shiga don ganin drama da take wakana ta rana. Babu wani abu a TL ɗin nata na nishaɗi, sai ta sauka ta koma Facebook. Zuciyarta ta ji ta doka da tunanin ta duba Hamza ko a Facebook ne. Da sauri ta je search tana rubuta Hamza Abu Abbas. Jerin mutane wajen 10 suka fito. Na farkon da ta ga hoton profile ɗin shi an rubuta ak ta shiga. Tana kuwa buɗewa ta ga description ɗin shi a taƙaice, inda ya secondary, Cat Poly, sai University of Johannesburg da take da tabbacin nan yake karatu yanzu. Zuciyarta na wani irin doka ta tura mishi da friend request. Kafin ta shiga wajen hotunan shi, har wata zufa take ji tana karyo mata. Hotuna ne sun haura 800. Gyara kwanciyarta tai tana duba ɗaya bayan ɗaya. Hotunan zanuka ne wanda aka yi da hannu da kuma na kwamfuta. Sai zanen da aka fi kira da rough sketch a turance, da su kansa suke a tsare. Hoto ɗaya ta ci karo da shi na Hamza. Yana tsaye ya juya baya, da riga mai haɗe da hula a jikinsa. Rigar mai dogon hannu, da alama hannunsa na cikin rigar ta gaba daga yanayin tsayuwar shi. Rigar fara ce kal da baƙin rubutu daga ƙasa, an saka Hamzi da manyan baƙi. Dogo ne sosai, irin tsayin da take so. Ji take kamar ta ce mashi ya jiyo ta ga fuskar shi. Komawa tai tana duba maganganun da yake ƙasan kowane hoto da ya saka, wato comment. Mutane na ta yaba da zanen shi, cikin harshen Turanci, harshen Hausa, sai kuma yaren da ta kasa karantawa. Amma babu ko godiya da ya musu. Like kawai yake danna, shi ma ba a kowane comment ba. Yanzu kam Hindu har zuciyarta take jin ta faɗa abin da Turawa ke kira da obsession a kan Hamza. Sosai take son sanin komai da ya dangance shi. Ta je ta sa sunan shi a Twitter, ba ta ga ya fito ba. Ta nema har ta gaji. Har wanda ta ga ya sa a baya rigar shi ta saka, amma ba ta gani ba. Ji take kamar kanta zai tarwatse saboda tunani. Ta yi hasashen fuskoki sun fi kala 50 tana ɗora a jikin hoton shi da ta gani a Facebook, amma sai take ganin kamar bai dace da shi ba. Tunanin ta je Instagram ta duba shi ne ya faɗo mata. Ga wayarta da take nuna mata batiri ɗinta saura biyu, janareto ɗinsu kuma ya samu matsala, kuma sun ƙi kawo ta dare yau. Da ta sani ta saka cajin a makaranta. Hamza Abu Abbas ta saka. Tana ganin wasu mutane sun fito da ta rubuta, amma ba ta gan shi ba. Ba ta tunanin yana cikinsu, don wasu ma Larabawa ne. Sai ta sake duba Hamzi da manyan baƙaƙe, shi ma bai fito ba.
Da haka ta gyara zuwa ƙananan baƙaƙe. Kam sai gashi ya fito, da wannan hoton nashi na Facebook a jikin profile ɗin shi. Tana buɗewa ta ga tarin followers har 40,000 da ‘yan kai. Ta ga mintuna 2 da suka wuce ya saka hoton da network ya hana mata buɗewa da wuri. Ga wayarta za ta iya mutuwa gaba ɗaya. Buɗewa hoton yayi, tana saka idanuwanta cikin na Hamza da yake kamar yana kallanta. Zuciyarta ta yi tsalle ta dawo makoshinta daidai lokacin da wayarta ta ɗauke ɗib. Zufa take da bata da alaƙa da zafin gari tana girgizawa wayar ta kai, idan bata ga dalilin da za ta yi mata abin da ta yi mata ba. Ya kamata ta tabbatar da abin da take tunanin idanuwanta sun gani. Ga Asma bata da waya balle ta ɗauki tata. Da dare bai yi ba, tabbas da ɓangaren mama za ta je ta karɓo wayar Kadi. Dan Allah, dan girman Allah ku kawo ta, ku taimaki rayuwata. Ta faɗi kamar wadda ta samu taɓin hankali. Har a ƙasusuwan jikinta take son tabbatar da fuskar da ta gani a jikin Hamza. Fuskar da ta samu waje tana zauna a zuciyarta. Lamshe idanunta ta yi, tana ganin nashi da ruwan ƙasa ne mai cizawa sosai. Duk da kala ce da ake samu a tattare da 'yan Najeriya, yankan idanun nashi abin ɗaukar hankali ne. Shi yasa take so su taimake ta su kawo ta. Daga idanuwanta ne? Ko ko da gaske labban Hamza ne? Wani irin ruwan hoda da ba kasafai ake ganin su ba ko a fina-finan ƙasashen ƙetare. Gashin kansa ne bata kula ba, saboda askin shi buskot ne, kamar akwai hular rigar da ke jikin shi. Tsaki ta ja tana juya kwanciya, ba ƙaramin cutar ta 'yan NEPA suka yi ba. Dokala zagin da ya zo ranta shi take auna musu. Caji ta jona tana kunna soket ɗin, ta yadda da sun kaba sai ta tashi ba. Ta limshe idanunta, fuskar Hamza na dawo mata kamar yana tare da ita, kafin ɓarawo bacci ya ɗauke ta. Duk da haka a daren, bata san adadin farka da ta yi ba. Tana ganin ba su kawo ta ba har lokacin sai ta sake komawa bacci. A haka har aka kira sallah asuba. Asma ta tashe ta saboda ba wani wadataccen bacci ta samu ba. Ta dai gode wa Allah ba ta da lacca sai 11. Da kyar ta idar da sallah. Za ta fara azkar suka kawo ta. Dan carbin hannunta ta yi cili da shi gefe tana nufa wayarta ta kamar za ta kifa. Ikon Allah, Asma ta furta. Ko inda take Hindu bata kalla ba, wayar ta take ƙoƙarin kunnawa, amma ta ƙi kamawa. Dan tsayawa tai tana kallon wayar har ta yi 1%, sannan ta kunna tana cire mukullin sirrin da yake rufe da wayar. Data ta kunna take, amma wayar bata gama lodin ba. Ji take kamar mai dan zumuɗi. Tana samu wayar ta fara lodin ta shiga Instagram, tana koma shafin Hamza. Sai da ta fara danna follow, tukunna ta buɗe profile ɗin shi. Yanda na Facebook yake, haka wannan ɗin ma yake. Hoton farko da ta yi karo da shi da daddare ta fara buɗewa, tana jin bugun zuciyarta a cikin kunnuwanta. Tafukan hannunta har wani zufa suke. Duk da ma'abota lafazi kan ce zuciya ita take ganin kyawu ba idanuwa ba, za ta rantse tun da take kalle-kallen fina-finai ba ta taɓa ganin wanda ya mata kyawun Hamza ba. Kamar komai nashi shi ya zaɓa, daga hancin shi, idanuwan shi, girar shi da take a cike, da ƙasimba da take kwance a fuskar shi da ta ƙara mishi wani kyau na ban mamaki. O Allah na, yadda ta faɗi zuciyarta cike da shauƙi. Da kyar ta iya danna back tana fita daga cikin wannan hoton. Wani hoton ta kai tana ganin su shi da abokan shi. Rigar shi wannan karan babu hula, amma mai dogon hannu ce. Gaba ɗaya abokan shi sun haɗu iya haɗuwa, babu wanda ba za ta iya aure ba in dai suna da kuɗi. Kyawun su ya mata, amma a hoton zaka gane yadda kyawun Hamza ya bambanta da na sauran. Ya yi tagging ɗin abokan nasa a hoton. Bubbuɗe tag ɗin ta yi following ɗinsu duka su huɗun. Fodiyo, Arfat, Abdulhafiz, sai kuma Abdallah. Sannan ta dawo kan hotunan Hamza tana ci gaba da dubawa. Idanuwanta na tsaya akan wani hoto shi da wata mata mai matuƙar kyau. Ya rubuta an da emoji ɗin heart. Duk da sun yi kama da shi, sai da ta ga kamar ta yi yarinta da ta haifi Hamza. Wataƙila babbar yaya shi ce. Fita tai tana shiga wani wanda ya saka barka da sallah. Jikin shi sanye da farar shadda ƙal, har hular kanshi ma fara ce. Kasa haƙuri ta yi, ta zare waya daga caji ta share low battery ɗin da ta rubuta. Da zambuɗeɗiyan hijabin sallah ta fice daga ɗakin zuwa ɓangaren mama. Tana shigewa ɗakin su Khadija ta same ta zaune da Ƙur'ani a hannunta. Kadi, kin ga Hamza kuwa? Tabɗi! Kin ga Hamza? Ta ƙara shi magana tana miƙa Khadija wayar. Ta karɓa ta riƙe. Sai da ta kai ƙarshen ayar da take karantawa tukunna ta ɗago ido tana kallon Hindu da ke numfashi kamar ta ga wani waliyi. Magana za ta yi ma Hindun, ta ɗago waya tana kallon hoton da yake kai. Allahu Akbar, Allah mai halitta. Ta faɗi cike da jinjina girma na Ubangiji da yake wanzar da halitta kala-kala a tsakanin 'yan Adam. Wasu ka gansu munana, wasu tsaka-tsakiya, Wasu masu kyau, wasu ko kyawunsu kamar ba mutane ba, kamar sun fito daga jinsin aljanu. Gaskiya Hamza na cikin kalar waɗannan mutanen. Ki bari kawai, wallahi na kasa yadda cewa shi ɗin ne, cewar Hindu. Kadi na ɗora da sai ka ce aljani? Ikon Allah kenan. Wayar Hindu ta karɓa, bari ki ga sauran hotunan shi ma. Ta koma baya ta kai kan hoton Hamza da abokan shi ta nuna Kadi. Jibi rashin adalci, shi yana da kyau, duk sai ya kwashe masu kyau yake abota da su. Jibi wannan baƙin, inna lillahi, duk ya fi su kyau har da Hamza. Leƙa kai Hindu tai, Abdulhafiz ne. Nata kan Kadi ta ɗaga tana kallon Hindu cike da mamakin yadda aka yi ta san shi. Duna duba sunayensu ne, kuma wallahi bai fi Hamza kyau ba. Tabɗe, dan dai yana da dogon hanci ne shi ma. Sake duba Kadi ta yi. Kai mun handle ɗin shi na gani. Kin san Allah ya fi Hamza kyau. Hasken fata kawai zai nuna mishi. Da sauri Hindu ta nemo sunan Hafiz ɗin suka shiga wajen hotunan shi. Na farkon da ya murmushi har dimple ɗinsa take gani ta gefen fuskar shi. Ya ɗan loɓa ciki kamar ka saka ɗan yatsa. Haba hajiyata, ki ga gaye iya gaye? Haske fa Hamza kawai zai nuna mishi. Yayin da ta fuske wayarta, ni ban wayata, ke biki san kyau ba sam. Ni kar ki ɓata min rai dan Allah. Ta ƙarasa magana tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Kadi ta yi murmushi kawai. Hindu ta ƙi yarda ne, amma Abdulhafiz duk ya fi sauran kyau. Sai dai an ce daidan wani karkataccen wani. Ta mai da hankalinta kan Kur'anin da take karantawa, dan shi ya fiye mata alkhairi da maganar kyawun mutanen da ba su san da zamansu ba. Kalifanta ba shi da kyau kamar su ta sani, ba za ta yi ƙarya ba, amma shi ɗin ne zaɓinta, kuma shi ɗin take fatan ya zama alkhairinta. Hindu kuwa ɗaki ta koma ta mai da cajinta don waya ta yi caji sosai. Ta san halin 'yan NEPA, san ba su da wata daraja, za su iya ɗauke wutar duk da ba su kwana da ita ba. Ban ɗaki ta shiga ta watsa ruwa don kar ta fara bacci ta farka a makare. Tana shafa mai ta kwanta, don tana jin motsin Asma da ita ƙarfe 7 da wani abu na safe za a kai su makaranta har ta daina ji. Bacci ya sace ta, wani irin bacci mai cike da hargitsin mafarkan Hamza, da bayan ta tashi, duk yadda ta so ta tuna me ya faru a mafarkin ta kasa. Kiran Hauwa ta gani har biyu, sai kuma test ɗin da ta buɗe. Ke, kin ji Akita Abuja ba zai zo ba? Ya dai ba da hand out. Ki karɓan min in kin shiga school dan Allah, idan kuma baki shiga ba kenan. Numfashi ta sauke. Ta ji daɗin rashin zuwan da malamin nasu bai ba, amma dai ko wajen 12 za ta shiga don ta karɓar musu hand out ɗin. Gara ta kwana a hannunta sai ta fi samun nutsuwa. Ita ba ma sosai take son printing ko photocopy ba. Tunda Huzaifa na da shagon da ake irin abubuwan nan. Sai dai ta aro na wani a aji, sai ta bashi yayo mata. Yanzu ma duk da yana kwana a gida ba sosai take ganin shi ba. Tunda aka saka mishi ranar biki yake wahala gani. Da lokacin da baya wajen aiki ta san yana canzance. Duk wasu sun ƙwace musu yayye suna gani. Haka Muhsin ma, da haɗuwa da yarinyar da magana aure duka a ƙasa da wata 4 ne. Abin ya jima yana ta bata mamaki. Ko dan ita ma in dai wanda take buri ne ta samu, bata ga jiran da za ta tsaya yi ba. Da wannan tunani ta koma Instagram tana shiga shafin Hamza. Ya saka sabon hoto yana wajen cin abinci. Daga ƙasan hoton cikin harshen Turanci ya rubuta "I can't wait to be home." Haka kawai sai ta ji zuciyarta ta kumbura ta cika fam. Ba zai zauna a can kamar yadda yawancin wanda suka ƙetare daga Najeriya suke ba. Da alama Hamza na sha'awar dawowa gida Najeriya. Hakan kuma ya mata daɗi da bata da dalilin shi. Hoton ta yi liking, ta shiga comment tana ganin matan da suke ta cewa ya yi kyau. Kuma yayin. Jan riga ce a jikinsa mai dogon hannu da hula kamar ta sanyi ita ma ja. Ya ɗan tura ta baya, gashin kanshi ya fito, kunnuwan shi a rufe rub da hula. Sai dai kana ganin farin zaren earpiece ɗin da alamu suka nuna yana manne ne a cikin kunnuwan shi. Shegu mayu, ta tsinci kanta da furtawa. A gefe ɗaya tana jin daɗin yadda Hamzan ko like bai danna akan comment ɗin nasu ba, ballantana ya kula su. Tana fitowa daga comment ɗin ta yi refreshing, ta ga ya saka wani sabon hoto na gini, da alama shi yayi. Bayan ta yi liking sai ta yi comment da hoton zuciya har guda uku. Dan duk yadda ta so ta faɗi wani abu daban ta kasa. Ta rasa abin da ya kamata ta faɗi da sauran mayin matan da suke ta mishi magana ba su riga sun faɗa ba. Ganin haka kawai comment ɗin nasu yana neman ya ɓata mata rai, ya sa ta tashi ta fara shirin fita makaranta. Tana gama shiryawa tsaf, ta ɗora abaya akan kayanta, ta yafa mayafin abaya a kanta. Yar jakarta ta ɗauka ta saka wayarta a ciki, sannan ta ɗauki kuɗi, tunda baba na sati ɗaya yake bata ta riƙe a hannunta. Wani lokacin kuma yana ƙara mata kafin satin ya ƙare. Sai da ta shiga ɗakin anti don ta yi mata sallama, ta samu tana bacci.
Da haka ta fito ta ja mata ƙofar a hankali ta wuce makaranta. Wai Hausa suka ce mai rabon ya sha duka, bari ba ta magani. In ba don haka ba, ina Hindi ina son wani namiji da bayi da fara'a, muskili. Lallai wannan buri naki ya kai ki da nisa. To, kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa. Mu dai muna biye domin mu ji yadda aka kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.